Assalamu alaikum jama'a. Wato yanzu yanzu muke samun labarin cewa ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka suna ci gaba da kewayar ƙasar Iran da makamai yaƙi. Sannan kuma suna shirin kai wani sabon hari a cikin ƙasar Iran. Sai dai abu guda ne suke jira. An ce ƙasar China ta musu gargaɗin cewa kar su kuskura, saboda wannan karon ba za su rufe ido suna kallo ba. Ƙasar Rasha ta yi gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka, ta ma kira shi ta ce mishi kai ya yi kuskura ya kai wannan sabon hari, saboda wannan karon ba za su zuba ido suna kallo ba. Sannan kuma labarin za mu karanta kamar yadda zo muna. Les États-Unis ont déployé des centaines de destroyers, de sous-marins et un porte-avions dans le golfe Persique, la mer Rouge et la mer d'Arabie. Les États-Unis et Israël lanceront des multiples frappes de missiles, de drones et de bombes anti-bunkers contre les sites nucléaires, pétroliers et des missiles iraniens. La guerre menée par les États-Unis en Iran vise un coup d'État et non l'enrichissement de l'uranium. Wato ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suna so su kai wani sabon hari a cikin ƙasar Iran, inda za su yi amfani da waɗannan jirage mara matuka, wato drone drone, za su yi amfani da missile missile, sannan kuma za su yi amfani da les bombes anti-bunker bisa ga gidajen nukiliya na ƙasar Iran da kuma wuraren da ake hako man fetur da kuma wuraren da akwai wutar lantarki. Mun tabbatar da cewa kuma ƙasar Iran za ta yi amfani da irin wannan salon ta tarwatsa ƙasashen Larabawa. Kai, idan ma ba su yi anniya ba, ƙasar Iran za ta iya kai hari har cikin ƙasar Amurka. Wannan ba wai ba ne ba, labari ne wanda mu muka san da shi, kawai ba mu zo mun gaya muku shi ne. Sannan kuma waɗannan makaman da ƙasar Amurka da Isra'ila za su yi amfani da shi a cikin ƙasar Iran, Iran ba ta tsoron su. Duk tsawon wannan lokacin da aka ɗauka ana wannan yaƙin, waɗannan makaman da ne suke ta amfani da su. Amma kuma ita ƙasar Iran a duk lokacin da za ta kai hari, tana amfani da wani sabon makami waɗanda ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila ba su san da shi ba. Sai dai kuma duk waɗannan makaman da ƙasar China da kuma ƙasar Rasha suke ba ƙasar Iran, Iran ba ta taɓa yin amfani da su ba. Amma mun tabbatar da cewa a cikin wannan karon ƙasar Iran za ta yi amfani da su, sannan kuma za ta raurana ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Wannan tabbataccen magana ne, kuma kowa sai ya zo ya shaida. Allah Ubangiji ya kama mu ƙasar Iran. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa ina Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Ina muku kowa fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina. Wannan labari yana da daɗi sosai. Inda zamanto labarin yana da buƙatar like, shi na da buƙatar partage mai kyau. Inda zamanto wani labari ya same mu Nijar. Inda zamanto mu ga a ce ana yayyaɗa shi. To amma shi muka ga kash, mutane zamanto sun fi yaɗa sharri fiye da alkhairi. Inda CNSP sun kafa tarihin da zamanto a kaf abin ga siyasar Nijar ba su ɗauko wannan koko sun yi wasu sun yi yunƙurin yi kafa wannan tarihin, to ya zamanto sanadiyyar rayukansu, ya zamanto gushewarsu kuma daga mulki. Menene wannan tarihin ya zamanto Nijar CNSP suka kafa a Nijar? Shine mayar da uranium 'yan Nijar shi koma 100% na 'yan Nijar. Inda ya zamanto Orano kamfanin France ta zama tarihi, yanzu an sake mata suna ta koma Sumco, wato sabon kamfani na uranium na Nijar, kuma ya koma na hannun 'yan Nijar baki ɗaya. Inda ya zamanto kun san yau ina ganin shari'a da sauransu shekara guda abin ya sha mu wajen mu da su takun saƙa. To yanzu uranium 'yan Nijar ya koma a disposition de Nigeriens. Shi mu ce alhamdulillah. To amma hanzari ba gudu ba, turawan nan ba za su taɓa barin mu ba. To dole shi mun tashi kuma mun kawo ƙasa bi da ci gaba mai ɗorewa. Labari na biyu shine shi muka ji labarin cewa an kama wata cocaine wadda ta kai kimanin kilo 250 da wani abu a cikin tsakanin hanya Agadez da Libya. Kuma wanda aka kama mutum takwas duka 'yan Nijar ne. Inda ya zamanto ake son ci gaba da kuma matasa ana cewa su mai da hankali. To ku kuna yin mutane safara ƙwayoyi a cikin ƙasa. Shi yasa kuke ganin wa'yansu duk wanda Nijar take cikin ƙasƙasci da wahala, wala wa'yansu ko a cikinsu su ne suna wasa da kuɗi, suna shin daɗi. Eh, kai kana talla Ka yi shekara da shekaru ko abincin da za ka ci ya buwaye ka. To amma shi ga wani ma baka san sana'ar shi ba. Ya yi kuɗi, shi na da kuɗi masu kiran kuɗi. Pourtant ka rasa ma wace sana'a shi ke yi. Wannan mutane da aka kama da wannan ƙwaya sun fito daga ita ne tun daga wajen abin ga Liberia suka shigo Ghana, suka kiwo Nigeria. An kama su a tsakanin hanya Libi da Agadez. To wannan authority, wannan ƙungiya mai fafutuka kan daƙile duk wani masarrafin ƙwaya, shi mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya Allah ne kaɗai shi iya biyan ba nan. Suna kama ƙwayoyi da yawa. Kun ga mun yi bidiyo sosai a kai da wajen manto su ma wajen jihar Illela, amma da suka kama wasu su ma ƙwaya mai yawa sosai da sauransu kuwa. To dukkan waɗannan masu wannan aiki Allah ya saka masu alkhairi kawai. Shi ne kawai za a yi. Kuma gobe su ce su gyara su ma. Eh, yau in ka aikata aiki alheri guda, idan ma kai wanda ya zamanto wanda ba na daidai ba, to Allah zai iya gafarta ma ta sanadiyar wannan aiki alheri da ka yi. Shi dai mai fatan Allah Ubangiji ya shirya da mu, kuma Allah ya sa mu ci amfanin wannan gwagwarmaya da ake wa ƙasa. Allah ya datar da mu.
Wannan da kuke gani sunan shi Itamar Ben-Gvir, shine ministan harkokin tsaro na cikin gida. Wannan Bezalel Smotrich minista ne na kuɗi na Isra'ila. Dukansu ministoci ne, wato mutane ne, mambobi ne na jam'iyyu masu tsauran ra'ayi na Yahudu, wato ultra orthodox parties a Isra'ila. Mutane ne da suka tsani musulmi da Larabawa a yankin Falasɗinu. Su ne shi Itamar Ben-Gvir shi ne ba da shawaran kafa dokar ratayewa ko sheƙe Falasɗinawan da suka yi ma 'yan Isra'ila laifi. Wato a yanayin nan da ake ciki a wannan harkar, mutanen nan sun fito da hotuna na cin zarafi ma Falasɗinawa da bidiyo iri-iri. Me yasa suka fitar? Saboda kotun kula da laifuffukan yaƙi na duniya za ta fitar da sunayensu a cikin mutane da ake nema ruwa ijallo da suka yi kisan ƙare dangi a duniya. Wato shi Itamar Ben-Gvir ma gidajen yari yake bi yana sa ana zare 'ya'yan maraina ko ƙwalatai na Falasɗinawa, ana musu dandaka saboda kar su haihu. Wasu ana musu allurai na ƙwayoyin halitta, abubuwa iri-iri. Akwai zarge-zarge na cin zarafi da sa a yi fyaɗe a gidajen yarin Isra'ila da wannan mutumin ya sa ake yi. Kuma ya ci banza, yana rayuwan shi tsaf, mutum mai 'yanci, ya mafi kowa 'yanci. Abubuwan babu kyau. Ku je Play Store ku sauke manhajar ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. A haka kuma yake da goyon baya a Isra'ila. Amurka kuma mai ikirarin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasashen Turai. Duk da akwai ƙasashen da suka hana su shiga ƙasansu, amma ba wani mataki suke ɗauka na a zo a gani ba. Irin cin zarafin Falasɗinawa da kamfanin dillancin labarai ta Axios ta ruwaito cewa an samu yin wayar tarho tsakanin shugaba Trump na Amurka da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda abin da ke faruwa shine Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu yana so a zo a ci gaba da yaƙi, ya shaida ma shugaba Trump. To abin mamaki kwatsam sai Trump yake gaya mai cewa gaskiyar magana shi a yanzu masu shiga tsakani suna iyakan ƙoƙarinsu wurin tabbatar da an samu wata takarda da za ta samar da tsaida yaƙin gaba ɗaya. Bayan kwana 30 za a zo a shiga tattaunawa akan batun nukiliyan ƙasar Iran da batun makamai masu linzami da batun uranium, wannan sinadarin na uranium da ake magana Amurka ta ce sai dai a kwashe a bata ta riƙe, sai ta sakan ma Iran kuɗaɗenta da duk wasu takunkumi, a cire takunkumin da wasu abubuwa da sauransu. Shugaba Trump ɗin a wayar tarho da suka yi da Netanyahu ya ce mai a yanzu Amurka ta fi ba da ƙarfin yin sulhu sama da yaƙi, wanda a bayanin da ke zuwa kuma ya tabbata shi shugaba Trump ɗin na Amurka ya ba da izini a ɗauke babban jirgin yaƙi na ruwa na Amurka, wato Gerald H. Ford, wanda an kai shi gyare-gyare kuma daga nan aka wuce da shi Amurka, cewa aikin shi ya ƙare a wannan yaƙin. Wannan shine yake ƙara nuna alaƙar cewa maganganun da Amurka ke yi na akan Iran batu ne kawai na barazana, amma ba wai yaƙin za a koma ba, su ma sun gaji da yaƙin. Ya gaya ma Netanyahu Ba zai ci gaba da yaƙi ba, sulhu yake nema. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.